Muna so mu tabbatar muku da cewa jihar Kano za ta dawo yadda take da yadda Allah. Kuma mu gyaran da muka zo, gyara ne na mu taimaki talaka, ba mu zalunci talaka ba, ba mu cutar da talaka ba. Ko magana filin idi da ake ta yi ta, na zo na faɗa, gwamna ya faɗa, kuma za mu ƙara faɗa, idan da wani wanda yake da satifiket a filin idi wanda aka rushe masa, ya zo ya kawo, za a biya shi kuɗinsa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
gyara gari Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba, yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Na zo in yi magana akan magana da tsohon gwamna Ganduje yake magana akan mutane 10,000 da wani abu da ya iba a jihar Kano a saura kwana 40 ya bar mulki. Yana nunawa bai ji daɗi ba. To dalilin abin da yasa yake nuna bai ji daɗi ba, saboda irin abubuwan da suka faru a maganar ɗaukan ma'aikata a jihar Kano mutum 10,000. Ina so in gaya wa al'ummar jihar Kano su sani, an ɗauki ma'aikata zamanin Ganduje mutane 10,500 da wani abu. Amma ina so in tabbatar muku da cewa a 10,000 nan, 8,000 gaba ɗaya duk sai da ofis aka yi. Wani an karɓi 400,000, wani an karɓi 200,000, wani an karɓi 150,000, duk haka aka dinga sai da ofan nan ana ba su. Ba wannan ba ma, mutane suna karatu ba su bar karatu ba, amma an ɗauki ofa an je an kai musu, wanda in sun gama karatun sai su da su ci gaba da aiki. Albashin sai a tafi aje a dinga kai musu ko a dinga tura musu. Ina waɗanda suke jihar Kano ba su da aiki? Ba wannan ba ma, wasu suna ƙasashen waje suna karatu, amma an ba su ofa an ajiye musu, sai dai a dinga tura musu da albashinsu. Kuma muna so mu tabbatar muku da cewa tsari da ake bi na maganar a ɗauki ma'aikata duk ba a biyo shi ba. An yi abu ne domin a yi wa gwamnatin Abba Kabir Yusuf kafar ungulu, kuma Allah bai nufa ba. Ba ca muka ce mun kori ma'aikata a jihar Kano ba, ca muka ce a bincika duk abin da aka bi shi akan ka'ida, aka bi shi akan daidai, gwamnatin Abba za ta bar shi. Amma idan akwai wani abu wanda bai kamata ba a kan iba ma'aikata, to gwamnatin Abba Kabir ba za ta saurari wannan abu ba, za ta ruguje shi. Kuma mu masu san al'ummar jihar Kano ne da harkar ilimi. In banda wannan, mutum 55,000 muka biyawa waɗanda za su je su zana ne ku 55,000 a jihar Kano. Abba Kabir Yusuf ya biya sama da miliyan 1,000 da miliyan 200 da wani abu 'yan Kano. Kun ji yanzu ana maganar wani neko da menene ba a biya kuɗi ba, ko a tafi wajen wani ɗan majalisa, ko a tafi wajen wani ana neman a taimaki 'yan makaranta a biya. Tuni Abba Kabir Yusuf ya biya wannan abin, ya zama tarihi. Kuma haka za mu ɗora, kuma haka yawa 'yan fansho. 'Yan fansho abin da ake zaran musu a wannan jiha tamu, duk gwamna Abba Kabir Yusuf ya dawo musu da shi. Kuma nan da ba da daɗewa ba Abba Kabir zai biya garatuti na 'yan fansho a jihar Kano. Ina so in tabbatarwa da al'ummar jihar Kano, jam'iyyar APC a ƙarƙashin Ganduje ta gurguza jihar Kano, ta lalata jihar Kano, ta ɓata jihar Kano, ta mai da jihar Kano baya. Amma da yadda Allah, addu'ar da muke yi, muna so mu tabbatar muku da cewa jihar Kano za ta dawo yadda take da yadda Allah. Kuma mu gyaran da muka zo, gyara ne na mu taimaki talaka, ba mu zalunci talaka ba, ba mu cutar da talaka ba. Ko magana filin idi da ake ta yi ta, na zo na faɗa, gwamna ya faɗa, kuma za mu ƙara faɗa.
Idan da wani wanda yake da certificate a filin Idi wanda aka rushe masa, ya zo ya kawo, za a biya shi kuɗinsa. Duk a gine-ginen da aka yi a filin Idi ba a shigarwa da gwamnatin jihar Kano naira ɗaya ba, amma sai surutu. Wasu har tafiya suka yi suna yin sallah suna alƙunutu, Allah ya ɗaiɗaita Abba. To idan Allah zai ɗaiɗaita Abba, Abba da ya dawo da masallaci ɗakin Allah, ya dawo da Ubangiji shi, masallaci ɗakin Allah ne. Kuma abubuwan da ake a wannan masallacin idin, kai in ka gani ba za ka iya bacci ba saboda rashin jin daɗi. Amma yau Abba a filin Idi muka yi sallar Idi, kuma ina so in tabbatar da jama'a jihar Kano, saura kwana 3 a sallar Idi, Abba da shi muke kwana a filin Idi. Tebur ya ɗauka da kansa yake baza ƙasa tun ƙarfe 11 na dare. Idan mun fara aiki a filin Idi, sai an yi sallar asuba gwamnan jihar Kano yake barin filin Idi, har sai da aka kiliya ɗin filin Idi aka tabbatar an yi wannan sallah ta Idi a wannan waje. To me za mu cewa da Allah? Me za mu cewa da Allah a cikin wannan tsari na Kwankwasiya? Mu harkar mu ta mu taimaki al'umma ce. Mu harkar mu ya zamanto asibitoci sun samu gata. Harkar mu ya zamanto an samu ruwa a jihar Kano. Harkar mu ta Kwankwasiya ya zamanto ɗalibai an fita da su ƙasashen waje, kuma jihar Kano ma ɗalibai sun samu gata na karatu. Mu abin da muka roƙi Ubangiji kenan, Allah ka ba wa Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya zo ya taimaki talakan jihar Kano, kuma Allah ya bashi. Kuma abin da yake yi kenan, abin da za mu ci gaba kenan, babu gudu, babu ja da baya, babu tsoro, babu shayi. Allah muka sa a gaba, kuma za mu yi aikin alheri a jihar Kano da yadda Allah.
Babban Alhaji, wasu suna ganin rusau ɗin nan da a ce an tsaya an duba watakila za a iya samun maslaha, saboda akwai guraren da rushe gurin yakan iya kawo rashin tsaro. Me za ka ce game da?
Babu maganar rashin tsaro a jihar Kano. Akwai tsaro a jihar Kano, kuma ba ma neman abin da zai kawo mana tashin tashina na rashin tsaro da yadda Allah. Amma ina so in gaya maka, duk wajen nan da ake rushewa a wannan jiha tamu, ina so in tabbatar maka da cewa idan ka bincika abin, abin sai ya baka mamaki. Idan ka bincika abin, abin sai ya baka haushi. Idan ka bincika abin, sai ka ce ma gwanda da aka yi haka. Ina so in gaya maka, akwai fili a filin su kuwa, takardar da aka ɗauko, wani malami aka ba wannan fili da aka je aka ruguje shi, aka rubuta sunan malamin, aka rubuta lambar malamin, aka rubuta komai, aka ce shi aka ba wannan fili kuma shi ya siyar. Wannan malami da aka bincika bai san an bashi ba, bai san an rubuta sunansa ba, bai san an ɗau lambarsa ba, bai san an siyar ba, bai san komai ba. Haka suka je suka rubuta sunan wannan malami suka ce filinsa ne. To dan Allah da Annabi, da aka ce da malamai a bari ko a rushe, malamai suka ce a rushe. Duk inda ka sani, ina so in tabbatar maka da cewa haka suka yi. Kuma rusau su suke rusau, su suka fara rusau, su ne duk abin da Rabi'u Kwankwaso ya zo a jihar nan sai da suka rusa shi, suka ɓata shi. Amma ina so in gaya maka, mu ba ɓarna muke a jihar Kano ba, gyara muke a jihar Kano. Ganduje ya zo jihar Kano ya yi da masu kuɗi. Ganduje ya zo jihar Kano ya yi da masu ido da kwalli. Ganduje ya zo jihar Kano ya ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi. Abba Kabir Yusuf zai zo ya da talaka, kuma da talaka zai yi, kuma duk abin da zai taimaki talaka a jihar Kano da yadda Allah, Abba Kabir Yusuf shi za mu yi, kuma shi muke yi, kuma shi za mu ɗora. Duk tsarin da ka gani ana yi, wallahi babu wani ɗa a jihar Kano ko wanda ya je ya ce da Abba Kabir Yusuf ko Kwankwaso a bani wani mukami na kwamishina ko na wani abu. Cancanta ka ita za ta kai ka, saboda so muke yi a zo a taya Abba aiki, a zo a taimaki Abba, a zo a gyara wa Abba tafiyarsa ta gwamnati domin a ɗora abin alheri, a daina labarin jam'iyyar APC da magoya bayansu a jihar Kano.
Maganar batun ɗalibai, baka ganin cewar idan aka rushe waɗannan ɗalibai aka soke wannan ofa da aka basu, kamar kuma za a ƙara wasu kamar samari zaman banza, maimakon haka ƙoƙari a tantance abin da ya kamata su ci gaba da gudanar da ayyukansu?
Abin da gwamna ya faɗa kenan, Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗan aljanna, abin da ya faɗa kenan. Ba ci a ce a rushe ba.
Amma Ganduje da ya zo ce an rushe, mu ba ca muka ce mu rushe ba, ca muka ce a tsaya a bincika. Kuma shugaban ma'aikata na jihar Kano da shi Ganduje ya tafi, shi ne da bakinsa yake faɗa ce akwai kuskure. To ka gani, tunda an ce akwai kuskure, accountant general ya ce akwai kuskure, to a zo a duba a ga ina aka yi kuskuren sai a gyara. Amma ba za mu tafi mu ɗora ɓarna a kan daidai ba. Dole sai mun saita jihar Kano, sai mun taimaki jihar Kano. Shi abu, duk abin da za ka yi, idan ka sa Allah a zuciyarka, to Allah zai taimake ka, Allah zai maka jagora. Amma idan ka sa rashin gaskiya a zuciyarka, to za ka shiga cikin al'amuran da ba za ka iya fidda kanka ba. Da haka muna so mu gaya wa mutanen jihar Kano a kwantar da hankali, in Allah ya yarda an samu gata zuwan Abba Kabir Yusuf, ɗan asalin Kwankwasiya, ɗan jam'iyyar NNPP, da yadda Allah.